Malam, akwai wani bayani da kai sai aka turo ta wasiƙa, ina ganin daga Maiduguri ne ma. Sai kawai dai ba za a ambaci suna ba, amma sai ce to malam, kaga a cikin extra lesson ɗin nan wani lokaci barin yaran da ake a daɗi, wasu suna daɗewa ba su zo su ɗauki 'ya'yansu ba. Nan ɗin ma ana samu ana ɓata yaran 'yan ƙanana, a yi mu'amala ta lalata da su, ko mazan ko mata. Ka fahimci wasu Yawwa.
Ni ko na fahimta. Ai mu dokan da muke shirin mu sa yanzu, don minti ɗayan ka ƙara ₦50.
Ok, wurin ɗaukar
yara. Ɗaukar yara. Duk minti ɗayan ka ƙara za mu rubuta ma iyaye ₦50. Gaba gaba kaɗan za mu kai shi 100. Saboda ka kawo an tashi amana, to ɗauki yaranka. Ba dalilin da zaka bar mana yaro, yaro ya galabaita, ya wahala. Kila mace ce an batta da mai gadi, me kake da tunani? Kuma shi ba tabi'i ba ne ko wani sahabi. Me kake da tsammani? So to abubuwan malam suna da matsala, kuma ni da nace maka gwamnati nake kallo. Laifinta ne. Saboda inda ta tsara ta ce kowace makaranta ta kulle by 12. Wallahi kuma duk wace ta saba a sa greda a rushe makarantar, malam za a samu sanity. Iyaye za su huta, yara za su natsu. To amma ba haka ake ba.